Wani kashe min ido take. Haisam ya dariya ce, "Tsabar ta fi ki iya acting kenan. Shi daman wasan kwaikwayo ana son duk abin da aka baka kai ƙoƙari ka nuna kamar da gaske ne. Wajen kuka kai kuka, wajen murna kai murna. Ke maki mata kallo kamar ke ce saurayin kun haɗu da budurwar da kika fi so a duniya." Wannan yana nuna kenan Hanna ta iya acting sosai kamar da gaske. Kowa ya hau dariya ne wa Maryam tsiya. "Ke ma ki yi mata kallon soyayyar mana, ko baki iya ba ne?" cewar sauran ɗalibai. Haisam ya tashi ya je ya karɓi takardar hannun Maryam ya ce, "Koma gefe ki dinga kallon yadda za mu yi sosai don ki koya." Ya ce da Hanna, "Ƙara karanto naki." Babu kunya Hanna ta narkar da idanuwa, ta kashe murya lallausa, ta duba Haisam kallo ido cikin ido. Ta fara da cewa, "Abdul, ka yi mini alkawarin ba za ka yi aure ba a can har sai ka da ka aure ni. Kar ka je ka sami 'yan Laraba ka aura ni ka manta da ni a nan." Haisam ma ya marairaita ido ya ƙura Hanna ido kawai. Wannan kallo da Haisam ke yi wa Hanna ya so sa mata wani waje a zuciyarta. "Talatu, ba zan yi aure ba, kuma ba zan manta da ke ba, ko a ina nake, ko da gangar jikina ba ta tare da ke, haƙiƙa ruhina yana tare da ke. Soyayya baiwa ce Hanna, kina raina a koda yaushe, ina son ki Hanna." Hanna ta ji gabanta ya faɗi don yau ne rana ta farko da ta san ma'anar waƙan nan da take yi. Ta yi shiru tana tunani tana kallon ya Haisam. Ta san tabbas wannan wajen cikin waƙar nan da take yi masa ne ya ɗauko. Kamar daga sama ta jiya Haisam ya ci gaba da cewa, "Ina son ki, ina son ki Hanna, ba zan manta da ke ba, kina a raina har abada." Wannan karan ba karantowa yake a takarda ba, ba kuma Talatin yake cewa ba, Hanna yake cewa. Hanna sai ta fara ja da baya, ta fara tafiya a hankali, ta sa hannu ta rufe idanuwanta tana murmushin kunya. Gaba ɗaya 'yan kallo sai suka zubo musu ido suna kallon sarautar Allah, domin kowa ya san wannan kallon kaɗai da suke wa junansu ya fi ƙarfin gwaji, balle kalaman da yake fita daga bakin Haisam ba a jikin takardar yake ba. Sai ja wani dogon numfashi ya juya ya kalli sauran ɗalibai ya ce, "Ku je ma ƙarasa gwajin da daddare." Ya fita ya nufi gidansa. Ɗalibai suka firfito suna gulmammaki. "Wannan anya Hanna da Uncle Haisam ba soyayya suke ba? Ke kin ga kallon da suke wa junansu? Uncle Haisam kamar haɗiye ta fa." Haka sun ga dinga shiga ɗakunansu, kowace ta nufi ɓangarenta. Rauda ta samu Hanna a kwance a kan gado ta ɗora fulo a kanta. Babu abin da take tunanowa sai idanuwan ya Haisam, sai kuma tsananin mamakin yadda ya riƙe baitukan waƙan nan da take yi masa tun tana aji ɗaya. Ta ce a ranta, "Ashe ma'anar waƙan nan kenan, banda yarinta nake kaikaicewa nake rera masa, wai ko da gangar jikina ba ta tare da kai, ruhina na tare da kai. Hannu sai ba take ce mini meye ruhi, na ce ina jin Larabci ne, ashe ni ban san Hausa ba ce tsaba a lokacin. Ruhina, ruhina." Tsaki ta ji an yi a kanta, ta buɗe ido sai ta ga Rauda a murtiƙe. Ta yi firgigi ta tashi zaune ta ce, "Rauda, har kin dawo?" Rauda ta katse ta ta ce, "Haka zaki ce mana, har mun dawo, da a can za mu kwana, ko kuma mu ma san maso wani muke yi da za mu bi shi gidansa. Ya Haisam dai yana da wacce yake so, kuma an gama maganar, gara kowace ta koma ƙauyenta ta samu wani ba ƙauyen ta aura, amma Haisam sai Anti Ramla." Hanna ta ce, "Rauda, me ya faru? Wani abu aka yi?" Nusaiba ta ce, "Ke Rauda, me ya haka? Wasan kwaikwayo ne fa, kowa ya san gwaji ne ba gaske ba ne. Wai ke Rauda, me yasa ba kya son a zauna lafiya ne?"